Shin ana wa zuma zakka? Mutum yana da kwangin zuma, sai je duba ya ga ta kai diram guda ko ta kai lita kaza, zai mata zakka ko ba zai ba? Mutum yana da dawakai da ya ɗaure a gidansa waɗanda yake hawa, zai musu zakka ko ba zai zakka ba? Mutum yana da bayi masu yi masa hidima a gida, zai musu zakka ko ba zai ba? Shi ne Imam Malik ya wannan babi na 23 a cikin kitabu zakka. Babu akan bawa musulmi fi farsihi, dokinka ba za ka yi masa zakka ba, wala fi abdihi, bawanka ba za ka yi masa zakka ba. Bawa, kana da bawa, ba za ka yi bawan zakka ba. Haka nan kana da doki, dokin ba za ka yi masa zakka ba. Domin asalin bayi ana siyan su ne don su wa mutum hidima, mai shi maka shara, mai maka ban ruwa, mai gyara maka ɗaki, mai maka tsafta, mai maka kaza, duk aikace aikace suke da bayi. A ba su abinci kuma a musu tufafi, banda duka ko banda cin mutunci. In ka kwalla masa mari to ya zama ɗa. In ba dalili ka kwalla masa mari ya zama ɗa. Yace Umar dan Abdul Aziz ya rubuto babana wasiƙa, wa huwa bi Minan, yana Mina, Allah ya akhuza min al-asali wala min al-khayli sadaqa. Yace kada ya riki zakka daga zuma, kada ya riki zakka daga dawakai. To amma ita zuma akwai wani hadisi da Sheikh Albani ya inganta shi a cikin Tamamul Minna fi ta'liqi da ya fiqh sunna. To akwai hadisi da ya zo cewa idan ta kai nisabi a ɗauki 1 over 10 na zuma. So sai ya zama abubuwa 11 kenan suka zo da nasi waɗanda ake wa zakka,